Tun kayan a yi zaɓe ina da labarai wanda manyan jami'an INEC suka gaya mani da kuma mutane da nake da network kansu cewa an yi shiri a zo a kada ni dole wannan zaɓen. Saboda haka ni na te da cewa duk abin da Allah ya yi zan karɓe shi ba tare da wani abin nan ba. Akwai masu makaranta cewa an ci ma Buhari mutunci, cewa ina sanatan shi, na bar jam'iyyar da yake. Saboda haka ministocin shi waɗanda da na nan da ma na waje suka yi ce sai sun ga abin da ya ture buzu naɗi kan maganar kujerata. Akwai kuma siyasa locally nan ta cikin gida, wanda kowa ya san tsakanina da tsohon gwamna Aminu Bello Masari, yadda muka yi ta takin saƙa kan al'amuran al'umma, wanda nake ganin ni ban yadda ba, kuma ba ni zuwa in zauna ƙasa ko kuma a ja ni ƙasa kan abin al'umma. In yau za mu yi zaɓe Katsina yau, in PDP ta haɗa gidanta guri ɗaya aka cire son zuciya, muna iya kada kowa a Katsina. Mun ma yi. Janar Buhari ɗan Daura ne, ɗan Katsina State ne, ɗan Daura. Amma ko a Daura mun samu massive ƙuri'a ko Atiku, kuma muka ci jihai. Saboda haka muna iya kare kowa, amma ba wanda zai yadda kuma ya bi sakare. Ya ka gaskiya kenan. An ta so in yi magana a lokacin, na ƙi in yi magana. Saboda na farko dai waɗanda suke irin wannan shashi faɗin ba su ishe ni ba. Ni da iyayensu manyansu nake siyasa ta farko kenan. Na biyu, na sha bugun gaba in ce da EFCC da ICPC da duk wani agency wanda yake ya ga dama, na yi challenging ɗin shi cewa an taɓa bani kayan al'umma ban kawo musu ba. Ni ne Dikko Radda, that's abin da zan yi wallahi. Zan ba local government kuɗi, amma in sa musu ido kuma in sa musu matakai. Lokacin ba a taɓa aikin da aka yi a ƙananan hukumomi irin lokacin Umaru Musa Yar'adua. Saboda haka generally zaɓen da aka yi a da ya gabata yana da matsala, kuma an yi coge, an yi almundahana, kuma an yi kama karya don a tabbatar da jam'iyyar mai mulki ta APC ta ci zaɓen.